الدين النصيحة.
Ƙarshe ga wasu abubuwa waɗanda galibin alhazai suna ganin cewa in an yi su akwai laifi, amma babu laifi. Waɗannan al'amura wasu daga ciki wasu malaman sukan kuntata, amma gaskiya babu laifi. Domin yana daga ciki na ɓangarorin rahama ta shari'ar musulunci, abin duk da shari'a ba ta tsananta ba to kada malami ya tsananta, musamman a lokutan aikin hajji. Abubuwan da ake tursasa maka cewa kayi laifi ko sai kayi fidiya su ne abubuwan da kai da gangan. Amma abin da ya zama kayi shi da kuskure ko da mantuwa ko da rashin sani, waɗannan abubuwan guda uku ku kiyaye su. Kayi kaza ne saboda ka manta, ka manta ba a aski, ba a cire ƙumba a daidai lokacin da ake ainihin cikin harama, ba a shafa turare, ba a fesa turare, sai ka manta, sai ka ɗauko almakashi kana yanke ƙumba, sai ka tuna, to wannan babu laifi a kanka, babu kuma fidiya a kanka. Haka kuma rashin sani ne, kai baka sani ba, sai ka zo wurin aikin hajji kawai da rigarka da wando, haka ce maka aya ne Alhaji kai ina ka ko ba hajji kake ba? Kace a hajji kake yi. Ce to ba ka sa waɗannan kaya da ake sa ba? Kace a to ai kai baka so ka sa ba kawai ba ɗauka mutane wanda ya so ya sa ne ya sa. Aka ce mishi a'a, waɗannan kaya lallai ne ka sa su, Allahumma sai inda ka samu. Zai ce a shi yana da hali kawai ya ɗauka, sai mutum yana sai a ce mishi to je ka cire. To yanzu in ya cire ba za a ce yayi zunubi ba, sannan ba za a ce kuma sai yayi fidiya ba, kaga rashin sani ne. To haka nan ainihin idan mutum ya abu a halin mantuwa ko kuma wani hali makamancin haka, Allah madaukakin sarki ya taimaka. To akwai wasu al'amura kamar yadda muke faɗi, daga ciki akwai wanka. Ba hana ka dan kana cikin harama kai wanka ba. Za ka iya wanka wanda za ka wanke jikinka, ka ji daɗin jikinka don ka wanke dauɗar jikinka. To dan kana cikin harama ba a hana ka ba. Wannan wanka ko da ya kai ga sabulu, sabulun nan kuma ba a ce maka lallai sai wankan kusa ba, don wani za ga sabulu wankan kusa yake wanka da shi. Zaka ce wankan kusa shine me? Koren sabulu wanda ake sa kusa ana datsa shi, wanda yake galibi ma sai ka samu ƙarfi madadin kanshi, to ba a ce maka sai shi ba. Za ka iya samun sabulu ko da Lux ne ko da Joy ne, ka yi wanka da shi, domin makasudi ba shi ne kanshin da ke jikinka ba, da ke jikin shi ba. Makasudi shi ne taso kai wanka ka wanke ba, sannan kuma kanshin shi baya wanzuwa, tun yake yodewa ya bi iska. Saboda haka za ka iya yin wanka, kuma wankan ko da ya kai da ka cuɗa kanka ne, kuma ko da cuɗewar kanta kai wani gashi ya faɗi, babu laifi, domin ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Al-Imam Abu Ayyub al-Ansari shi ya rawaito daga cikin sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana wanka a lokacin aikin hajji da umra. Sa'annan sai susa, ba hana ka kai susa ba, kana aikin hajji zaka iya susa, ina fata an gane, kana aikin hajji zaka iya susa kanka, ba hana ka ba, ko da wannan susa ta kai ga faduwar wani gashi a kanka ne ko a jikinka, duk waɗannan ainihin ba a hana ka ba. Don haka alhazai sai su sani, wannan ma ya zo a cikin wannan hadisi wanda ainihin sahabi Abu Ayyub al-Ansari ya ba da labari, yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Sannan idan buƙata ta kama zaka ainihin iya yin ƙaho, ko da yin ƙahon nan zai kai ga za a aske wani gashi a wannan, babu laifi insha Allah ta'ala, ko da ya kasance ainihin a tsakiyar kai ne ko kuma a wani wuri, wannan babu laifi. An samu daga cikin malamai Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ya ainihin ba da fatawa akan haka. Mazhabin Hanabila daga cikin mazhabobin malaman fiqh su ma sun ba da wannan fatawar, sai dai kuma su sun ce na'am, idan larurar ƙaho ta kama ka wadda har ta kai ga in an zo za a aske wani gashi, za ka iya yi, amma suka ce sai ka yi fidiya. Wannan magana tasu babu wani dalili da zai sa a ɗauke ta, domin ba ta da ainihin wani hujja wadda za a ɗauka. Na haka idan ƙaho ya kama za a yi maka ƙaho, ka san dai ƙaho akan kai ga tsaga kinka har jini ya fita. Ƙaho galibi yana kai ga aske gashi san aka. To in dai larura ce ta kama babu komai akan haka, babu fidiya. Babu shi idan ga ainihin wani farce ko wata kumba ta yanko za ta faɗa haka, to za ka iya karasa. Amma asali ka yi ta tun daga farko, ko kuma hakan zan ka rinka ci daɗin wannan ba daidai ba ne. Amma ta riga ta karyo faɗi, ka iya ainihin ƙarasa ta. Ko babu shi ainihin sansana turare. Kana cikin harama aikin hajji, sansana turare bali da ka za ka siya ko kuma wani wanda yake mai ƙanshi sai ka sansana ka ji baya, ba laifi. Kamar yadda in kana azumi girki ya kama kana yi ko kina yi, za ka iya ɗanɗana abinci amma suka furzar, ba za ka ainihin haɗiye ba. To haka in kana aikin hajji za ka iya ainihin sansana turare, babu laifi. Kamar yadda babu laifi kuma kai amfani da laima. Kana aikin hajji za ka iya ɗaga laima kai amfani da ita, za kuma ka iya shiga cikin rumfa ko tanti ko wani ɗaki, kamar yadda za ka iya lulluɓa da bargo, za ka iya sanya matashin kai. Waɗannan wasu matsaloli ne da ake azabtar da alhazai a kai. Sai a ce wai Alhaji ba zai ja bargo ya lulluɓe jikin shi ba. Alhaji zai ja ya lulluɓe jikin shi da bargo. Ina fata an gane. Alhaji zai ainihin wato sa matashin kai. Jama'a, an fahimci wannan? Inna ma Alhaji in ya jawo bargon nan to ba zai lulluɓe kanshi ba, amma zai iya jan bargo, bargo ne baki ko ja ko kore ko wanda ya kama, zai iya lulluɓa da shi saboda sanyi ko kuma wata buƙata in ta kama. Alhaji zai iya sa fulo ya tada kai. Haka nan Alhaji zai iya kwana akan katifa ko akan gado, domin galibi sai ka je ka samu kamar mu da ake waɗannan fatoyi mutanen Najeriya, Afirka baƙar fata, sai ka ga an je an zubar da mu akan dadduma ko akan ledoji, saboda me? Wai bai halatta a kwanta akan katifa ba. A ya halatta a kwanta akan katifa. Akan katifa ma ya halatta ka samu ɗan tanti a cikin tantin da kuke, sai ka samu ɗan tanti mai zi, ka saka katifar ka da fulo, ka shige ka ja bargo, sai san da Allah ya tashe ka. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don haka babu laifi za a iya ainihin amfani da laima, za a iya ainihin shiga mota. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Duk waɗannan abubuwan babu dalilin da zai sa a ce wai ba za ka yi su ba, ko kuma in ka sake kai to za ka yanka rago. Haka za ka ji suna wa'azi, suna ta tsoratar da to Alhaji in ka kwanta a fulo to rago ɗaya, katifa rago ɗaya, bargo rago ɗaya, to rago uku. Za ka ji sun cinye ma kuɗin guzuri da miyagun fatawoyi. Ina fata an gane. Kamar yadda yake babu laifi amfani da tabarau, ko da baka da larura, amfani da tabarau, saboda dama ka saba amfani da abunka a garinku. Ba wai kai makaho ba ne, ba tsoho ba ne, ba karatu za ka yi ba, a kai dan gayu ne, dama ka saba sa tabarau, to ka ci gaba da sa tabaranka, baki ne ko fari, kowane iri ya halatta. Ina fata an gane. Sannan babu laifi sanya agogo, babu laifi sanya zobe wanda ya halatta, kamar zoben azurfa ko kuma wanda dai ya halatta, babu laifi. Duk waɗannan abubuwa babu laifi. Babu laifi amfani da waya a halin kana harama, kana cikin harama aikin hajji, za ka buga waya, za a bugo maka. Babu laifi za ka iya sa earphone, an gane? Ma'ana ɗan kunnen nan za ka iya sawa na ji da kunne, madadin ka riƙe waya haka za ka iya aje ta kana ainihin ji da kunnuwanka guda biyu, duk babu laifi akan haka. Ina fata an gane. Jakar kuɗi da ake kira kwagiri, to kwagiri ya halatta, ko dai wadda ba ka ɗaura ta ɗaurewa ɗaurewa irin ta mu ta baƙar fata, a mata ɗaurin tankila, ɗaurin ƙato, ko kuma wadda yake take da clip wadda za ka sa ta ya ɓut, duk ya halatta. Kamar yadda yake haka ya halatta in kai dattijo ne ko mai buƙata za ka iya riƙe sanda, kana tafiya da sandar ka, babu laifi, duk ba a hana ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Duk waɗannan baki ɗaya suna ƙarƙashin ainihin inda Allah madaukakin sarki ke cewa yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah madaukakin sarki ya taimaka.